Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraro na wannan makon, inda a yau muke tare da tauraro da ta yi fice a fannoni daban-daban, musamman a fannin kimiyya. A yau muna tare da ko kuma zan sada ku da Dr. Rabia Salihu Sa'id, wacce ta ci gasar ko kuma ta ci lambar girma ta Elsevier Foundation Award wa mata da suka yi fice a ɓangaren kimiyya, musamman ɓangaren da ta kware a kai, ma'ana physics kenan ko kuma atmospheric physics. Kuma ita ta lashe gasa ko kuma tana ɗaya daga cikin fitattun mata 100 da BBC ta wallafa a shekara 2015. Ku biyo mu don ganin yadda hirar za ta kasance da tauraruwar mu ta wannan mako. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna farin cikin matuƙa da kika ba mu dama da kuma lokacin ke da za mu samu tattauna da ke, kuma muna fatan mata, musamman yara mata, za su amfana daga abubuwan da za su ci daga gare ki.
Alhamdulillah, ne ma ina farin ciki da kuka gayyace ni in samu in yi magana kuma in faɗi abubuwan da za su amfani yara mata da mata gaba ɗaya da al'ummar gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Dangane da irin ci gaban da kika samu musamman a fannin kimiyya, da farko muna son mu ji cikakken tarihin ki da kuma yadda aka taso.
To sunana, yadda dai ake ga Dr. Rabia Salihu Sa'id. Dakta ɗin ba na taɓa fannin shan magani ba. Yauwa, ba dakta ne wanda ake cewa PhD, wato kamar digiri na uku kenan a waje a fannin ilimi, yauwa, digiri na da ake cewa. To ni an haife ni a watan Afrilu, 21 ga watan Afrilu.
Hajiya, gobe.
Hakan ne. Alif ɗari dubu 1963, 963 kenan. To na kasance na fara primary farko, na fara primary a nan Kano. Baba na soja ne, da haka da na fara primary a wannan Army Children's School, na primary school na sojoji nan Bukavu, wajen Bukavu Barracks. To mun fara kenan, ba daɗewa sai aka yi transfer don mahaifina ya koma Yola, Yola Adamawa yanzu ke. To daga nan ne sai na fara primary school a can Yola. Da haka yawanci ba na saka na farkon nan da yake na fara kenan muka bar Kano. Saboda haka ban cika sa shi ba, na sa primary school daga 19, yauwa, 1970, 1970, a lokacin na fara primary 1 a nan Yola. To amma da yake yawanci ana yawan canza masa waje, farko da muka isa Jimeta aka fara sa shi. Da haka sai muka fara primary school a wannan makarantar da ake cewa Sudan United Mission, lokacin makarantar mission na SUM Primary School. Mun fara shi ma irin na gama primary 1, sai kuma aka sake canza masa waje aka kai shi Numan. Shi ma Numan ɗin yana cikin Adamawa State na yanzu. To muka koma Numan, sai na yi wani demonstration primary school. Shi wannan na yi zuwa primary 3 ne, sai aka sake masa transfer.
Sai kin yi makarantun
Wallahi, yauwa, primary, saboda dama 'ya'yan sojoji yawanci haka ake. Shi kuma idan aka yi mata transfer gaba ɗaya sai mu tashi sai muka koma Yola. To a lokacin da aka kai shi Yola ɗin, to shi ne na fara Mustapha Primary School na Yola. To wannan ɗin har muka gama. Yauwa, ba a canza masa abin wajen aiki ba. Da haka muna wurin har 1976. To da muka yi common entrance kuma aka abin sai na sami admission zuwa Federal Government College Sokoto. So da haka sai na tafi Sokoto kuma sai daga nan a nan na yi secondary zuwa 1981. Da na gama secondary 1981, to a daga nan ne sai a lokacin da abin da ake fara yi idan ka gama kana da mock results, SBS, ABU Zaria, yauwa, SB za su ba ku admission. To za a confirming ɗin admission ɗin idan result ɗin WAEC ya fito. Yauwa. To da haka sai na fara SBS ɗin wannan na shekara ɗin. To muna cikin wannan karatun SBS ɗin. To dai na ɗan samu dai matsala, ban samu na ci gaba a nan ba. To wannan matsalar saboda mahaifina bai ji daɗi ba. Shi yana son karatun nan sosai. Ni kuma sai na ga kamar idan wannan fushi da yake da saurayi, idan na samu na yi aure, to kuma zan guje wa abin da zai yawa. Da haka a 1983 kawai sai na yi, sai na yi aure.
Da haka da na yi aure, amma kafin abin nan a ƙulla auren, sai da ya zaunar da shi wanda zai aure ni ɗin, yake ce masa shi fa yana son 'ya'yansa su yi makaranta.
Eh.
Da haka dole dole ya sa hannu a wata takarda cewa idan aka yi auren nan dole zan koma makaranta. To zai ya sa hannu a takardar, ba mahaifina sai ya ninka takardar nan ya ajiye. To mu kuma bayan mun yi auren na dawo ina Kano, muna tare da shi a Kano. To yadda Allah zai yi a abin nan ɗin shi kuma sai na samu juna biyu. A 1983 aka yi bikin, 1984 na haifi ɗana na fari. Da haka kin ga haihuwa da abin nan ɗin, sai zancen makaranta dai sai kai kamar an ajiye shi gefe ɗaya.
Makaranta kuma.
To ana nan ana nan, ni ɗin ma ba wai makarantar ne ba na so ba. Dama abin da kawai na gudun me yasa baki ci ba, me yasa kika faɗi, wannan ɗin na yauwa shine ni kuma nake ganin kamar ai idan na zama ina gidana ai ba zan iya na huta da wannan a yauwa shine dalilin da yasa kawai na yi abin nan auren, ba wai karatun ne ba na so ba.
Eh. Kawai kin huta, abin da kike so kawai zaki.
Tunda kuma yayi alƙawarin cewa zan yi karatun, sai nake ganin ai zan yi. To amma wani abu za a ce ai ki bari mana sai yaron ya girma, sai ya abin nan. To kafin ya abin nan kuma shekara 2 sai kuma aka sake samun juna biyu. Na sake 1986 sai na sake haihuwa abin nan na biyu. To ana nan shi ma again ana haka ana haka ɗin fa za a koma karatu, za a fa koma karatu. Baba yana cewa a koma karatu fa, a koma karatu.
A koma karatu.
Ce eh za a koma, za a koma, kuma sake samun na uku 1988. To bayan wannan 1988 ɗin, to ni ma hankali na ya tashi. Saboda ina jin labarin wanda muka yi karatu tare da su, inda suka riga suka yi karatun su, inda suka kai, yauwa wallahi. To ni ma ɗin kuma ba wai karatun ne ba, yauwa ni ma ina son yin karatun nan.
Kina ji sun kai
Na haka sai zamana banda mahaifina da yake matsawa, ni ɗin ma ina ta matsa ce fa karatun nake so in yi, ni fa karatun nake so in yi. To saboda haka sai daga baya ɗin sai ya ce to shikenan. An samu shekara 2, ita ta uku ɗin Maryam ta kamar shekara 2 kenan 1990, sai ana sai da form ɗin nan na remedial na Bayero University. Da haka kuma sai ce to ya mahaifinki ya dame ni, ke ma kin dame ni, saboda haka gaskiya zan je in sayi miki form ɗin nan, ki je ki fara karatu. Sai ya siyo min form ɗin remedial.
bayan shekara 6 kenan kusan.
Wallahi tun ya samu shekara 6. Sai na zo na cike form ɗin nan, na cike form na abin da ce to in sun ɗauke ki, to in ba su ɗauke ki ba dai za ki san cewa ba ni na hana ki yin karatun ba. Allah da ikonsa kuma aka bani admission, sai na zo na fara karatun. Da haka da muka yi jarabawa sai ya kasance a result ɗin da ya mafi kyau a cikin wa'annan guda huɗun geography ne. To ni kuma ba ina as a housewife, wato ina gida matar aure, zan fito daga Court Road na Gyaɗi-Gyaɗi.
Kina eh. Kike eh kike
To zan taho nan Old Campus. To a lokacin kuma geography ana yi ne a New Campus. Na haka sai nake ta tunanin to geography shine best result ɗin. In yi geography ne duk da ina son geography.
eh.
To amma kuma physics shine yake biyo geography. To amma physics a Old Campus ne. To da haka zan ce ko economic consideration ne kenan, wato kamar duba abin da nake da shi mafi sauƙi wanda in kashe kuɗi zan yi daga gida, in na sauka a Old Campus ba sai na sake shiga wata mota na sake komawa New Campus ba.
Geography kuma na can nesa. Eh. Mafi sauƙi. Eh.
Sai da gaskiya sai na cike physics. Dama za ka cike ne wanne kake so ka yi first degree ɗin, sai kawai sai na cike physics.
Eh.
Na ce to amma geography ɗinki ya fi kyau ba kya son? Na ce eh to amma kuma ina son physics ɗin ma. Da haka ni dai physics ɗin zan ɗauka, amma a dalilin wannan abubuwan dai na duba sai na saka physics kuma sai suka bani physics.
To,
Eh to haka na fara abu yanda nake na fara physics.
alhamdulillah. Kika fara physics. So masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Dr. Rabia Salihu Sa'id. Za mu tafi hutun ɗan takaitattun lokaci, muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kasance da mu. To barkanmu da dawowa. Dakta, to a lokacin da kika fara karatu a fannin physics, waɗanne ƙalubale kika fuskanta a cikin karatu kuma ya kika shawo kansu?
Zan ce ƙalubalen da na fi samu shine na kasance matar aure kuma uwa ga yara ƙanana. To a cikin ga karatun ina so in yi, sannan ga yara da zan kula da su, ga mai gida kuma da zaka kula da su. Yawa yawan lokaci ina dawowa daga lectures, ga jaka a hannuna, wallahi da Kawai zan wuce ne, zan wuce kicin. Sai in ajiye abin da sai kuma in fara ina ta harhaɗawa, ina ta abubuwa.
Kuma ga karatu a fannin kimiyya ba
Kuma yo ga kuma wallahi to wannan akwai wannan. Sannan kuma akwai wani ƙalubalen kuma. Ɗana na fari shi Mahmud ɗin ya kasance yana da matsala a ƙafarsa lokacin da na haife shi. Yana da wani abin da wanda suke cewa talipes equinovarus. Ƙafafunsa gaba ɗaya haka suna kallon tafin ƙafarsu suna kallon sama ne. Sannan sai wancan ɗin ne yake daga ƙasa.
Eh, kusa yana buƙatar kula ta musamman.
Da yauwa, da haka yana buƙatar kula da haka lokacin da na haifi ɗana na biyu ma shi baya ma tafiya.
Allah sarki.
Da haka ana ɗaukansa a goya shi ne sai in tafi da shi wannan orthopedic hospital.
Makaranta. Na'am.
Da haka saboda ana wannan gyaran. To da haka za ki ga gashi zan shiga lectures, zan kai shi asibiti, wani sa'in ma zan zo da shi makaranta.
Makaranta.
In na gama lectures, kamar idan lectures ɗin ƙarfe 8 ne da ni, shi kuma appointment ɗin wanda za mu je a orthopedic ɗin maybe ƙarfe 10 ne, to ina gama lectures ɗin sai in wuce orthopedic. Mu tafi wajen gashin ƙafan nasa da sauransu, sannan in dawo idan da akwai wani lecture ɗin a ranar kuma sake dawowa, sannan kuma daga baya in koma, sai sake dawowa, idan da akwai wanda suke zaune a hostel, har akwai wata Maimuna abin nan Dalhatu.
Daga can asibiti za ki sake dawowa makaranta. Eh.
Sai da sun saba ma sosai da shi da Mahmud, saboda wani sa'in zan ban mata shi. Sai in ce ga shi nan zan ajiye shi, ita ba ta da wannan course ɗin da ni zan je lectures, sai ya zauna a wajenta, ni kuma sai in tafi.
Na'am. Ki shiga lectures.
Da haka ire-iren wa'annan da kuma mu a lokacin da muke physics ɗin nan mu huɗu ne a lokacin. Akwai wata mata, yawa mata, yawa mata mu huɗu ne.
Ku huɗu ne mata da kuke karatu a
Da wacce yanzu daga muna tare da ita nan a Bayero University, Dr. Fatima Salman Koki, da akwai wata abin nan Indefru, yar HOD ɗinmu ce a lokacin, amma ba 'yan nan ba ne ba, 'yan Cameroon ne. Sannan akwai wata Stella, sannan sai kuma ni. To wannan mu huɗu mu ne mata a physics ɗin. To wannan samun mu ba mu da yawa, mazan sun rinjaye mu.
Yau sosai.
Wannan ɗin ma yana daga cikin abubuwan da muke dubawa idan muna ga abin da muke so, dole ne mu tsaya ga abin da mazan suke so. Don idan ma democracy za a yi, a yi voting, to dole za su rinjaye mu.
Eh, sai za su gaskiya kam.
To ire-iren dai wa'annan abubuwan dai suna daga cikin abubuwan da muka da ƙalubalen da na fuskanta.
Fuskanta. To alhamdulillah, kika tafiyar da ko kuma kika shawo kan waɗannan ƙalubalen musamman ga matan da suke sauraron ki yanzu da ƙila sun gama makaranta, ƙila sun gama wani mataki na makaranta suna son su ci gaba ko wani abu.
Suka kai. Yauwa.
Ya kika shawo kan ƙalubalen kuma wace shawara za su bani da su ma za su biya su ma su shawo kan wannan matsalar ko matsaloli makamancin haka?
Abin da dai zan faɗa kuma da yawanci ina yawan faɗa wa wanda nake magana da su mata ne, 'yan mata ne, mata wanda suke ƙoƙarin su sake komawa makaranta, shi zan ce musu wallahi yana da wahala. Da ni dai bana ɓoyewa, eh yana da wahala. Da haka idan mutum zai yi, ya tsaya tun wuri ya san cewa fa sai ya yi haƙuri matuƙa.
Eh,
Na ɗaya kenan. Banda wannan haƙurin kuma sai ya jajirce. Ka tsaya ka abin nan idan karatun lokacin da za ka yi karatun dole za ka hana kanka bacci. Idan kana da yara ƙanana sannan ga abin sai ka gama duk gaba ɗaya komai da komai ka kintsa gida. Ka yi wanke-wanke ne, ka yi shara da daddare bayan sun kwanta kowa ya yi bacci. Ko yaya za ka yi dole ka nemi kamar ko awa 2 haka ko 3 ka tsaya ka duba ka yi nazarin aikin da aka bayar.
aikin da
Yawanci ni dai a hakan na yi. Yauwa, amma na san cewa wallahi yana da wahala sosai, akwai abu ne mai wahala.
da wahala sosai.
Da haka idan ba tsayawa ka yi akan cewa ka sa a ranka cewa wannan abun fa ni ina so in yi ba, a gaskiya za ka kai lokacin da za ka ji kamar kawai bari in bari.
Gaskiya. Gaskiya. Eh, ka bari.
Eh, za ka ji kawai kamar bari in bari.
A shekara ta 2015 kina ɗaya daga cikin taurarin da suka haska a cikin jerin mata fitattu guda 100 da BBC ta wallafa. Kuma kusan ke ce kina daga cikin matan da suka fito daga Najeriya kuma ga ke daga Arewa. Ya kika ji a lokacin kuma ƙari kuma da wannan lambar girma kika samu na Elsevier Foundation Award wa mata da suka yi fice a fannin kimiyya daga ƙasashe masu tasowa da Najeriya ma ke ciki. Waɗanna kowane irin bincike ko me ya kai ki ga cimma wannan matsayin kuma menene alfanun wannan lambar girma ga al'ummar mu a nan gida?
Yauwa, a gaskiya a lokacin da na sami wannan lambar girma, ni ban zaci zan samu ba a gaskiya. Dama na sha gani lokacin da aka fara, an fara ne 2012.
2012 kenan aka fara wannan abin ɗin.
Aka fara wannan
To farko an fara ne da fannin da nake ciki, physics da mathematics. To a lokacin nan akwai 'yan Najeriya guda ɗaya wanda ta samu award ɗin, amma daga University of Ibadan. To da haka lokacin da na karanta cewa an samu wanda na duba dai na ga dai babu 'yan Najeriya guda ɗaya kuma daga University of Ibadan. To shekarar da ta zagayo, to dama yadda canzawa suke yi, idan aka yi physics da mathematics, wani shekaran in ya zagayo sai a baiwa chemistry. To idan shekarar ya zagayo kuma sai a baiwa abin nan biology, biological sciences, pharmacy, medicine, duk gaba ɗaya sai a duba wannan ne ciki shi sai a baya.
sai a duba fannonin da suke cikin ita.
Da haka 2012 physics da mathematics, 'yan Najeriya guda ɗaya daga University of Ibadan. Da aka tashi shekarar da ya zagayo 2013 kenan, chemistry.
13.
Shi ma again an samu abin nan mace guda ɗaya daga Najeriya, shi ma daga University of Ibadan.
Sai jami'ar da
To sai kuma again aka sake 2014, sai zamana biological sciences. Ina jin akwai abin nan again, ban san ko akwai 'yan Najeriya yanzu na ma iya akwai 'yan Najeriya irin guda ɗaya, amma ne yanzu ne ba zan iya tuna university ɗin da ta fito ba. To sai 2015 sai kasance physics da mathematics ne. To lokacin ni dai ina ta duba ina ce kuma ba za ka iya nomination ake yi. Yauwa za wani waye zaɓe ake, wani ne zai ba da suna, amma kai ba za ka iya ba da sunanka ba.
Kusan zaɓe ake, kamar ƙuri'a ake na.
To ni kuma sai nake duba cewa idan ma na ce wa mutum, na je na samu mutum na ce ba da sunana, sai nake ganin kamar bai daidai ba.
Na'am.
Yau ba kamar ina duba shi da yadda ake cewa musulunci idan kana ka je ka nemi shugabanci ka a baka.
Eh, ƙwarai kuwa nema.
To saboda haka sai nake ta duba na ce kai, amma kuwa a arewa ba abin nan, ni kuma ina duba to wa ma zan abin nan ne in yi nominating. Sai can sai wani ɗalibi na yana karatu a Malaysia, yanzu ya gama PhD ɗin shi a nan, ya yi digiri ɗinsa na farko. Sai ya kira ni, ya turo mun da email. Ya ce wai an tura masa nomination form na wani Elsevier Foundation kuma yana so in yi nominating ɗina. Sai na ce kai kai kai, anya kuwa ina ga criteria ɗin da suka saka, irin abubuwan da suka bayar.
Eh,
Je wani ce anya kuwa zan abin nan kuwa za a ɗauke ni kuwa? Sai ce a'a, shi ni dai kawai in na yadda zai saka sunana. Na ce to shikenan babu komai ka sa ɗin. To sai ce sai turo kuma ya ce an ce a ba da referee ɗin sunaye guda uku. To a lokacin akwai Professor BS Aliyu, shine dean ɗin Faculty of Science. Sai na zo na same shi na ce dan Allah ga abin nan zan tura sunanka, za su tura maka email. Dan ni kawai sunayen zan bayar. To za su tura email ɗin ka ba da reference. Na samu akwai wani kuma wanda again na sani, wani Professor Babatunde Rabiu, shi ma na ba da sunan shi. Sai kuma na ba da Professor A.O. Musa, shi ma na ma'anan Department of Physics. Na ba da wannan sunayen guda uku. To shi kenan ni dama iya abin da na yi kenan.
eh, abin da za ki kenan na.
To shi ya aka yi an tura musu, ni dai na san dai Professor abin nan ya yi min magana cewa eh an tura musu, shi kuma ya riga ya yi reference ɗinsa ya tura musu. To shi kenan muna ta jira, muna ta jira. Wani sa'in ma idan Professor BS Aliyu ya gani sai ce yaya idan labarin ce ni ban ji komai ba, anya kuwa ni ba na jin za su ɗauke ni.
Eh,
Da haka ni gaskiya ban sa rai ba.
na'am, saboda ba.
So saboda haka kawai ina abin da sai kawai na ga email. Na ga email, na ga Elsevier Foundation, ina karanta email da ka ce you have been selected as one of the five women and so on and so. To ni murnan da na yi, an yi selecting ɗin mutane uku daga Nigeria. Ɗaya daga private university ne, Covenant University ɗin na wani, ɗaya kuma daga University of Ibadan again. To sai kuma ni daga Bayero University.
Daga Bayero University.
To wannan abun gaskiya ya yi mun daɗi, na ga cewa tun lokacin da aka fara ba a samu an ɗau anybody daga arewa ba.
Eh,
Da haka wannan ɗin gaskiya kuma a nan fannin physics wallahi ni na farko wannan ni dai gaskiya shine da ya mun daɗi cewa at least ko ba komai na fitar da sunan mata a arewa wanda suka abin nan wani.
ƙwarai. Murnar da ke ce mace ta farko a wannan fannin. Ina arewa, ƙwarai kuwa, gaskiya.
To tun daga lokacin kuma nake ta ƙoƙari ya za mu yi mu samu ƙarin mata wanda a wannan ɗin ma wanda aka yi na 2016 ɗin sai da na yi nominating ɗin wajen mutum biyu, amma Allah da ikonsa dai ba a ɗauke su ba.
Musamman ƙarin mata da za su ɗauki wannan fannin. So alhamdulillah, mu ma muna alfahari da haka.
Muna dai sa rai.
So masu kallon mu, kada ku manta muna tattauna da Dr. Rabia Salihu Sa'id a cikin shirin Tauraruwa, ɗaya daga cikin matan da suka haska a fannin kimiyya a nan arewacin Najeriya. Za mu sake tafiya hutu ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora. Kasance da mu. Barkamu da dawowa.
Da dakta, in muka yi duba ga irin ci gaban da kika samu da kuma matsayin da Allah ya kai ki a yanzu, me kike dan ganin cewa sauran mata sun yi koyi da abin da kika yi, kuma mata, musamman yara mata, su ma sun samu sha'awar karatu a fannin kimiyya?
Yawanci yanzu dai abin da nake yi, nakan yi ƙoƙari in je makarantu inda makarantu mata, yara mata secondary, in yi musu jawabi haka da lecture akan cewa ya kamata su yi ƙoƙari su ɗau wannan fannin. To musamman kuma nakan nuna musu cewa saboda abin da iyaye suka fi ganewa, sun fi gane cewa yara mata idan za su yi wannan kimiyya da fasaha, ko su yi abin da suke cewa engineering, ko kuma su yi medicine, wanda aikin likita kenan.
Eh. Eh. Eh.
To idan ba wannan ba ne ba, gaba ɗaya ba sa ganewa cewa akwai wani to a wasu fannoni.
Ko akwai wasu alfanu a wasu fannonin kimiyya.
To yawanci to nakan yi musu bayanin cewa wancan fannonin fa ba za su yi ba. Sai dai in an haɗa gaba ɗaya.
Eh.
Duk gaba ɗaya ne za a haɗa hannu gaba ɗaya, wannan yi wannan, wannan yi wancan, sannan ne kawai zai tafi daidai a nasarar da ake so.
Har a samu nasarar da ake so.
Saboda haka ina zuwa in yi irin wannan lectures, amma yawanci suna gayyata. Kamar Queen Science Academy su suke gayyata ta lokacin Career Development Week ɗinsu, haka ma Al-Azhar da kuma Al-Ansar Girls College. Su za su, amma yawancin wannan makarantun na kuɗi ne wanda ake cewa private school.
Eh.
To ni yanzu burina ina so ne in zama in samu lokacin da zan dinga zuwa makarantu na gwamnati. Yauwa, in samu in fara zuwa su science secondary school da wanda ma suke ƙauyuka banda wanda suke birni.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Suna buƙatar waɗannan, eh.
To amma kun san suna buƙatar wannan abubuwa, amma kun san wannan ina buƙatar ya zamana cewa ka ajiye wani abu na kuɗi, da ka ajiye wani abu na abubuwan logistics dai haka, mota ne da za ta da lokacin tanadin yadda za a yi.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, da tanadi na shirin irin waɗannan.
A gaskiya na san dai yana daga cikin abubuwan da na ajiye yanzu nake so in yi. Na so in yi a wannan shekarar, amma Allah da ikonsa har gashi nan mun zo mun shiga cikin abin nan ɗin April.
Eh.
Tun da aka fara January na fara yin shirye-shirye, amma wallahi ban samu na yi har na fara zuwa ba in musu abin da kuma ina ganin kuma wannan program ɗin idan sun gani kila zai taimaka ma su ba ni haɗin kai da abin nan ƙwarin gwiwa in fara in ci ga ranakun da nake so in je in samu ɗaliban nan mata a gaya musu.
Sosai. Eh. Mm.
Don yawa yawa akwai makarantar da muka je kwanan nan ba daɗewa a Sokoto, makaranta ce ta abin nan Sultan Bello a Sokoto. Da muka dinga tambaya yaran mata, sai su ce suna so, wani mutum zai ce ina so in yi aikin likita.
Eh.
Amma kuma an tambayi courses ɗin da yake yi sai kaga kuma arts abin nan ne.
Courses da
To ko kuma da haka akwai irin wannan kaman babu wayar da kan cewa ai idan za ka yi aikin fannin likita kana buƙatan kaza da kaza da kaza ne.
kusan ba wayarwa, ba su da kan cewa ga abin ƙwarai.
Idan kuma za ka yi aikin abin da ne ba wai kawai da ka ne a ce maka me kake so ka zama, ka ce ina son zama likita.
Eh, ƙwarai. Eh, ana buƙatar likita.
To wane fanni kake karantawa? Ka ce ai ina geography, ina economics, ina ai a wani to ai bai yi daidai ba.
Ina literature.
To ire-iren wannan ne nake so in dai samu lokaci, kuma da yake ba zan iya yi ni kaɗai ba.
Ƙwarai. Eh, a wayar musu da kai.
Da haka akwai wasu wanda kamar wanda suke zuwa masters na physics, na sha karɓan nambobi da abin nan ɗinsu, su ma ina ta yi ina compiling ɗin sunaye wanda zan iya yin magana da su gaba ɗaya, mu zo mu haɗa kai mu haɗa abin nan, mu ce to ga inda za mu je, ke za ki je waje kaza ne, zan je kaza, ko mutum biyu haka irin. To wannan dai gaskiya yana daga cikin abubuwan da nake so yi, amma kuma gaskiya ban ƙarasa ba kuma ban fara ba.
Eh, sai a yi to insha Allah. To Allah ya tabbatar. To Allah tabbatar.
Amin, amin.
To Hajiya, me kike so a rayuwa, irin me kike so kuma duk da ayyukanki, me kike a lokacin da aiki kike hutawa da sauransu saboda haka?
Eh, okay. Okay, huta. Yauwa, a gaskiya ni ina da son tafiye-tafiye. To Allah da ikonsa kuma a wannan fannin da na zaɓa ana yawan ko a gayyace ka ko kuma ka rubuta, akwai yanda za ka iya rubutawa ka ce ka samu ɗan kuɗi wanda za ka yi tafiyan nan. To ni gaskiya ina yawan rubuta application. So da yawa mutane za su ganni na tafi waje kaza. Sai a ce a ku kuna jin daɗi.
Eh.
To wallahi wani sa'in guda ɗaya wurin da zan tafi guda ɗaya, ƙila na rubuta application sun kai 10. Zan rubuta a wannan ba a yadda ba, wancan ba a yadda ba, guda ɗaya za su ce to eh sun yadda ki zo za mu baki kuɗi kaza. Wanda so da yawa ma za a ce in kin zo za a baki ticket maybe da wajen kwana. So sauran abubuwan kai za ka wani za a ce za a ba da ticket kawai, wajen kwana kai za ka yi abin nan.
Haka za ka ɗau nauyi. Eh.
To yawa yawa ni ina saka kuɗi na kuma sai in tafi. To idan mutane suka sai suka ce ku kuna ta yawan tafiye tafiye kuna jin daɗi kuna, to yana daga cikin ni abubuwan da nake so An ce dama tafiya mabuɗin ilimi.
Kuna kuna yawo. Eh, na.
To da haka ni ina son wannan, nakan yi da yawa. Yana daga cikin abubuwan da nake so, kuma ni na ɗauke shi a kuma fannin wurin da zan huta. Don an taɓa tambaya na aka ce kina zuwa holiday, na ce to ai ba ni da kuɗin da zan tafi holiday, amma idan na tafi conferences ɗin nan ina ɗaukan su as part of holiday ɗina.
Eh. Eh.
Da haka idan na je aka gama conference ɗin kwana 5 ne, zan iya ɗaukan kwana ɗaya in yi sightseeing, in dudduba abu na wani, sai in ɗauke shi a shine hutu na.
Ki shiga ki gari.
Amma a gaskiya ba ni da kuɗin da wanda zan ɗauka musamman ce yau zan tafi waje kaza in je in yi hutu.
Ki ce
Amma da zan samu ɗin ina so.
To, Hajiya, kika samu ne ba sai in taho da ke.
Yau.
Eh, to Hajiya, me za ki ce game da mata da kuma yawan matan da ake da su musamman daga arewa da suke karatu ko kuma suka fice a fannin kimiyya? Kuma duba ga ya ake kallon matan arewa musamman lokacin da kika samu wannan lambar girma da kika fita waje kenan kika haɗu da sauran masu ilimi.
Yes. Eh, mutane. A gaskiya idan ka fita za ka ga cewa a nan ɗin matsalar da muke samu da wanda suka yi ilimin ma da kuma wanda mazajensu sun yadda su zo su yi aiki. Ana samun matsalan kuma ba za su so idan saboda kafin ka ƙaru ka ƙara abin nan a wajen fannin naka ɗin, sai kana fita kana haɗuwa da wasu. Eh, ana ce masa interaction, wanda shine zai ƙara kula yau da wanda suke da wannan ilimin.
Eh, gogayya da masu ilimi kenan.
Idan ba ka yi, zai zama na cewa baka faɗaɗa ilimin naka ba. To yawancin matan da suke nan ɗin duk da mazajensu za su bar su su yi aiki, ba su cika barin su kuma su je su yi. Ko dai ko in ma sun bar su ɗin saboda sun yi aure ba da daɗewa ba, suna da yara ƙanana, shi ma wannan ƙananan yaran shi ma yana hanawa, a gaskiya yana hanawa.
Ƙaru.
Da haka dole kana so ka tafi, an ce akwai wata wacce muka taɓa yin cike form ɗin da ita kuma aka zaɓe ta ɗin a cikinmu, ita aka zaɓa a wani conference ne za a yi a abin a Senegal, wajen mu uku ne, kuma ni na fara gani ma na ce musu duk su zo a za a ce mu cike form ɗin. Da aka cike form ɗin ita aka zaɓa. To kuma tana da tagwaye a lokacin ƙanana, ita ta ɗauka cewa za ta iya zuwa da yaran kuma ta so ta je. Wallahi sai suka turo suka ce wai gaskiya wannan conference ɗin ba za a iya zuwa da yara ba.
Ya.
Da haka idan da akwai arrangement ɗin da za ta iya yi yanda ba za ta abin nan, to sun yadda za su bata, sun bata komai da komai irin financing ɗin abin nan ɗin, amma kuma wallahi yaran su ƙanana suke a lokacin, bayan da za ta yi ta bar su suna shan nono.
Za ta yi tabbas.
Haka wannan opportunity ta haƙura da wannan opportunity, ya damar.
Ta haƙura da wannan damar a haka.
To saboda haka ni dai wannan kuma ba abubuwa ne ba za ka ce a bar auren ba, ba za ka ce a bar renon yaran ba.
Eh. Yara ƙwarai suna su.
To da haka yanda ya za a yi magance wannan ɗin ko kuma abin da matsalar shine, amma ni idan na fita ina gaya musu cewa mu muna da wannan matsala, saboda haka idan za su yi ya kamata su dinga dubawa a samu yanda za a yi idan akwai wannan conference ɗin wanda suke da ƙananan yara, in dai za su iya to sun biya maka kai da za ka je.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh.
Idan mutum zai iya biyan wanda zai riƙe masa yaro, a yadda a ba da wannan damar ka tafi, sai ka kada ka tafi da kamar mai reno kenan, ka kana da mai reno za ta riƙe abin nan da kuma yauwa, kuma kada ka yi abin nan ɗin conference ɗin.
Wannan damar, eh. Eh. So hankalinka kwance kuma so alhamdulillah.
Eh, nakan yi magana da wannan su organizations ɗin haka.
Alhamdulillah. Hajiya, kina daga cikin taurarin da suke haskawa da kuma muke son matan musamman yara mata su yi koyi da ke. Wace ce tauraruwar ki ko kuma wace ce mace da take burge ki?
Ɗaya daga ciki ita ce Professor Fatima Batul Mukhtar, wacce yanzu aka yi mata vice chancellor ɗin abin yauwa Federal University Dutse.
A nan Jigawa
Tun ba tun yanzu ba, tun lokacin ma muna a SBS tana part 1 a lokacin, tun lokacin ni dai na san ina duba ta ina ganin cewa.
Yadda alhamdulillah. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske da lokacin da kuma tattaunawar da muka yi, da fatan mata za su amfana, kuma muna miki fata da sa ki fi haka kuma ki zama ki kai matsayin da har mu ci gaba da alfahari da ke Allah amin ya rabbi, mun gode.
Amin, amin. Amin, to Allah ya ba mu yawan rai, Allah ya ba mu aron rai yawa. Amin, amin.
So masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Dr. Rabia Salihu Sa'id, ɗaya daga cikin mata fitattu kuma taurari a fannin kimiyya da suka fito daga arewacin Najeriya har kuma suka wakilci Najeriya a duniya baki ɗaya. Da fatan za mu yi koyi da abubuwan da muka ji daga gare ta da kuma matan mu musamman yara mata su ma za su yi karatu a fannin kimiyya dan dai alfanu ga al'ummar mu da kuma taimakawa rayuwa gabaki ɗaya. Sai mako mai zuwa in Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.